عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin a wannan littafin mai albarka da Lum'atul I'tiqad, wanda yake bayani akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Mun tsaya a daidai daidai gaba wala tanfa'ul kafir shafa'atu shafi'in. Yau za mu tashi kuma wal janna wan nar makhluqatan wala tafniyan. Tayyib, wannan shine darasin mu na tara a wannan littafin mai albarka na Lum'atul I'tiqad. Yau kuma muna 26 ga watan 8 na shekara ta 2024 in sahal khabar, kuma haka muna 21 ga watan 2 na shekara ta 1446 na hijira daga Makka zuwa Madina. Malam ya ce wal janna wan naru makhluqatani wala tafnayan. Da aljanna da wuta gabaki ɗaya samammu ne wanda ba sa karewa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, sabanin yan bid'a wanda suke cewa ba amfani a yanzu a haka ce akwai wuta da aljanna, me amfanin su? To mu aqidar Ahlus sunna wal jama'a, sawa'an mun gano illar ba mu gano illar ba, abin da Qur'ani ya tabbatar za mu tabbatar da shi, abin da ya kore za mu kore. Wannan ita ce aqida ta gari har ga Allah. Makhluqatan wala tafniyan, samammu ne a yanzu a haka, wala tafnayan kuma ba sa karewa. Faljanna ma'wa awliyaihi, aljanna makomar salihan bayi nagari. Wan naru iqab li a'da'ihi, kuma ita wutar jahannama uquba ce ga wanda suka saba ma umarnin Allah. Wa ahlul janna fiha mukhalladun, an aljanna kuma za su dawo haddin dindin a gidan aljanna. Wal mujrimuna, mabarnata kuma fi azabi jahannam khalidun, za su dawo haddin dindin a kwarin jahannama, la yufattaru anhum, ba za a sassauta musu ba. Wa hum fihi mublisun, kuma alhali sun yanke ƙauna daga dukkanin rahamar Allah. Wa yu'ta bil maut, haka yin wa musulmi na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, yu'ta bil maut, idan in aljanna suka shiga aljanna, in wuta suka je wuta, za a zo da mutuwar fi surati kafshi amlah, a kiran rago kyakkyawa, fa yuzbah baina aljanna wan nar, za a yanka mutuwar tsakanin aljanna da wuta. Summa yuqal, sai a ce da 'yan aljanna, ya ahlal janna khuludun bila maut, dawama ne za a yi haddin dindin ba mutuwa. Wa ya ahlan nar khuludun bila maut, ya ku 'yan wutar jahannama, dawama za a yi haddin dindin babu mutuwa. Malam ya ce fasl fi haqqir rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, ma'ana babin da yake bayani akan haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya rataya akan wuyar duk musulmi da haƙƙin sahabbai. Na'am, ko kuna gunguni ne? Oh, kuna gunguni. Ban ji ba? Na'am. Fi haqqir rasul wa ashabihi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin. Shi dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa ne, ƙarshen annaba, ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi Isa idan ya zo ƙarshen zamani zai yi aiki ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidul mursalin, kuma shine shugaban manzanni, manzon Allah. La yasihhu imanu abdin, la yasihhu imanu abdin hatta yu'mina bi risalati. Imanin mai imani ba zai samu gindin zama ba sai ya meka wuya ya yi imani da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Wa yashhadu bi nubuwwatihi, ya shaida cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi. Wala yuqda bainan nas fi yawm al-qiyama illa bi shafa'ati, ba za a zartar da hukunci ba tsakanin bayi a ranar ƙarshe sai a ƙarƙashin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani a nan. Wala yadkhulul janna ummatan illa ba'da dukhuli ummatihi, babu al'umman da Allah zai bata damar shiga aljanna sai bayan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahibu liwa'il hamd, manzon Allah Shine ma'abocin tuta ta yabo, an gane, domin dukkanin annaba a ranar ƙarshe za su zo a ƙarƙashin tutar manzan Allah, shine jagora, duk mabiya ne a gare shi. Yace wal maqamul mahmud, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma'abocin wannan matsayin. Matsayin me? Ha, maqamul mahmud. Me ma'anar maqamul mahmud? Ha, maqamul mahmud na ceto. Me ma'anar ceto? Mutane ba su fahimta ba. Na'am, wani matsayi ne ma'ana na musamman, mai matsayi na abin yabo. Dan a ƙarƙashin wannan matsayin za a huta. In an tashi daga kabari, akwai wani gurin da za a je a tsaya a makale a gurin, sai an yi shekara 40 na ranar ƙarshe ana daga da kawuna sama. To manzon Allah shi zai hutar da mutane, zai taka ya je gun ubangijinsa subhanahu wataala. In ya je ya faɗi ya yi sujada, sai Allah ya ce ka faɗi buƙatarka, sai ya faɗi buƙatarsa, sannan sai Allah ya zo ya yi ya raba hisabi. Kaga hatta ɗan aljanna a wannan gurin da sun wahala, an shiga wahala, don haka za su ruga su je gun Adam ya bada uzuri, wajen Nuhu ya bada uzuri, har a zo akan wa? Akan manzon Allah. Kaga shine wannan matsayin kenan abin yabo ne, abu ne wanda za a yabe shi a kai, wanda ya sa hatta 'yan aljanna sun futa daga wannan wahalar. Wannan shine maqaman mahmud. Wal haudul mawrud, kuma shine ma'abocin al haud, matattarar ruwa, ruwan da yake zuba daga aljannar Firdaus yana gangara ne a cikin tafkin Annabi, wanda al-mawrud, wanda za a gangara a je a sha wannan ruwar. Allah ya yi shi ne don ya karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa imamun nabiyyin, kuma manzon Allah shine shugaban annaba gabaki ɗaya. Wa khatibuhum, shine wanda zai kaddamar da khutuba a gobe ranar ƙarshe a taron annabawa. Wa sahibu shafa'atihim, kuma shine wanda zai ceci kowa ya huta daga wannan tsayuwan da ake yi. Mana yace alkalam fi ummati Muhammad wa ashabihi, bayani game da al'ummar Muhammad da sahabbai. Ummatuhu khairul umam, al'ummar manzon Allah su ne fiyayyun al'umma, ba dan komi ba, dan al'ummar Muhammad sun siffantu da siffofi kamar haka. Wannan ita ce siffan da ta sa suka tsara kowa. Duk wanda yake son ya zamanto cikin wannan al'ummar, to ga siffofin guda biyu. Umar ya ce dole ka sauke wannan sharadi. Kuntum khayra umma, dan kyanku, dan me? Ta'muruna bil ma'ruf. Al'ummar Muhammad na daga cikin siffarta, al'umma ce masu son yada alheri a cikin mutane, masu yaƙi da barna. Idan wannan ce siffar koyan uwa musulmi, dan kai musulmi kamar ruwan hadari kake, duk inda ka faɗi za ka amfana. Wannan shine musulmi. Da haka annabi ya ce al-muslim man salima al-muslim, na'am, man salima al-muslimuna. To idza salima al-muslimuna min lisanika, labudda an yantafi'u bi khairika. Musulmi su amfana da alherinka, su kuɓuta daga sharrinka. Wannan shine musulmi. A duk inda zaka je malam, addininka shine gaba, kana kishin tallace addininka. Wannan siffar ita ta ɗaukaka al'ummar Muhammad, ta ɗara su akan dukkanin al'umma. Ba dan kyanku ba, ba dan komai ba malam, dole ne mu zamanto du'at ila Allah. Duk idan muka tsinci kanmu, mu zamanto du'at ila Allah. Kuma gurin al'ummar Muhammad, an gane, su kammala gurbin da me ha wani gurbi za su kammala. Kada ya kasance hadafinmu mu zo mu tattaru a gari ɗaya kurun don garin yana daɗi, akwai samun kuɗi. Wannan ba hadafin al'ummar Muhammad bin. Al'ummar Muhammad hadafin su da'awa. Idan wannan yankin an samu masu cika wannan gurbin, to ku yi wani yanki malam, ku tare ta can, wannan su tare, sai mu haɗe gaba ɗaya. An gane, wannan shine gurin mu malam. Yanzu idan kai ka zo ka maye wannan gurbin, sai mu je wani inda babu tauhidin, a je can sai a karantar. An gane, wannan shine gurin Musulmin ƙwarai malam, a duk inda yake addininsa shine gaba-gaba, kuma addininsa abin tallacewa dan wa musulmi. A dalilin haka din Allah ya ce ya fifinta mu akan dukkanin al'ummomi malam. Amma musulmin da shi hamminsa kare abincinsa, wanda me za da kai ba amfani. Allah ba san irin wannan musulmin malam, wanda su bakinsu su musulmi ne amma ayyukansu ba su nuna su musulmi ba ne. Diya haka ne malam, abincinsa ya fi mi, ya fi addininsa. Allah samu gane. To wannan ba sa daga cikin al'ummar Muhammad wanda annabi zai faranta rai da su. Wa ashabuhu khairu ashabil anbiya, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam duk cikin al'umma babu al'umma masu zukata masu tsafta da kyau kamar al'ummar, kamar sahabbai. Bayan zuciyar manzon Allah babu zuciya mai tsafta kamar zuciyar wa? Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa afdal ummatihi Abubakar, fiyayyensu shine Abubakar. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Duk wanda ya kaddamar da wani akan Abubakar to wannan dan bid'a ne, ko yayi da awar sunna ba Ahlus sunna ba, dan baya akan manhajin na Ahlus sunna, baya akan tsarin da manzon Allah ya dora musulmi akai. Abubakar shine fiyayyen al'umma. Manzon Allah yana zaune, sahabbai za su ce afdaluna Abubakar summa Umar, sai su yi shiru malam, yana jin su ya tabbatar kenan wannan sunna ce me taqriri ya sabanin yan bid'an nan da wannan bakaken arna wanda ake ke da su yan Shi'a wanda suka kafartar da sahabbai. Summa Umar al-Faruq, sannan na biyu shine wa? Fiyayyen al'umma shine Umar. Summa Usman Zunnurai, sannan Usman ma'abocin haske guda biyu. Dan me aka ce Zunnurai? Me yasa? Ya aure mi ayan manzo Allah biyu, banda wannan fa me kuma? Na'am, Zunnurai ya halarci ina da ina? Na'am, banda wannan akwai wani kauli mamal wanda ya halarci guri na kaza da guri kaza, don haka aka ce Zunnurai, ya haɗa wannan hasken guda biyu. Ina da ina? Ku tuna kamin mu kare darasi. Summa Ali al-Murtada al-Murtadi radiyallahu anhu, summa sannan Aliyu shine mi na huɗu cikin fiyayyun al'umma. Na huɗu shine wa? Shine Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Allah yarda akan su baki ɗayan su ƴan uwa musulmi. Na'am. Ha? La, ba yaƙin Tabuka ba. Yaƙin Tabuka wajib ga Usman ya je. Yaƙin Tabuka? La, la, ba yaƙin Tabuka ba, wannan hasashen kan. Na'am. Badar? La, la, abadan. Abun ba yaƙi ba ne. Wai su dan an ce musu yara ta sai a ce Badar da wannan. La, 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 la. La, shi ya siye ta mala, ai ba halarta yi ba. Dan Usman ya yi hijira daga Makka ya je Habasha. Ya je Habasha da ake tsananta ma musulmi, suka kaura daga nan suka je Habasha. Sannan abu na biyu ya hijira daga Makka ya je Madina, sai aka ce mashi Zunnurai. Ya haɗa wannan ababen guda biyu, Zunnurai. Ma babu wani abin da zai rajjaha maka cewa dan ya aure ‘'ya'yan manzon Allah ko dan ya tafi wannan, duk wannan malaman sunna sun tabbatar da su. Biyun gabaki ɗaya. Ya je Habasha da arna suka gallaza musu a garin Makka, kuma ya je ina? Madina. Ya bar Makka. Duk yanda Makka take da zaƙi ma da ya bar Makka ya tafi Madina. Allah ya wajabta a kansu bar garin Makka dan ƙasar arna ce malam. Yanzu ku musulmi da ku kuna son kuna shauƙin ku je ina? Ku je Turai. Allah sa ku yi ido da mala'ikar mutuwa ku ga inda za ku je. Dan Allah ce duk wanda ya kuskura a Turai ya mutu ba, wallahi mala'ikar mutuwa in ya zo zai ce fima kuntum, wani ɓangare kuke, kai musulmi ne ko arne ne? Ya ce kunna mustad'afina fil ardi alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Allah ce fa ulaika ma'awahum jahannam. Koro ai jahannama da su da arnan duk tarkacen za a arewa da kuma. Haka Qur'ani ya tabbatar. Kabar tawili. Sai dai in za ka je ƙasar arna wani ilimin da babu shi a ƙasashen musulmi ka je ka ɗauko shi don musulmi, amma dan dattin duniya wai ka shakata, za ka shakata kwarin jahannama ba kai hankali ba. Allah za yi akasi, za yi akasi. Ana ake gwada tsoron Allah ai.
In ana zamanin haka ba a gane wane mai tsoron Allah ne ko mara tsoron Allah ne, sai irin wa'annan jarraba idan suka zo. Idan mutum ya ci jarraba, a nan ne ake gwada mi masu jin tsoron Allah. Amma ka bar mana da'awa, ni ina tsoron Allah, duk ba wannan ba ne. Lima rawa Abdullah bin Umar radiyallahu anhu qala kunna naqulu wan nabiyyu hayy. Abdullah dan Umar ya ce mun kasance muna cewa manzon Allah da rai yana jin mu yana kallon mu, afdal hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha Abubakar, fiyayyan al'umma bayan manzon Allah shine Abubakar, thumma Umar, sannan Umar, thumma Usman, sannan Usman. Fayablughu dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, abun ya je kunnar manzon Allah, fala yunkiru, kenan ya tabbatar sunna ce mi taqririyya. Wa sahhat ar-riwaya an Ali radiyallahu anhu annahu qala, riwaya ta inganta akan Aliyu ya ce khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, fiyayyen al'umma bayan manzon Allah shine Abubakar, summa Umar. Walau shi'tu la sammaitu salis, da na ga dama da na kama sunan na uku shine Usman. Wa rawa Abu Darda an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma tala'at ash-shams wala gharabat, rana bata taba hutawa ba, bata taba fadawa ba bayan annabawa da manzanni akan fiyayyen halitta kamar Abubakar. Wa huwa ahaqqu khalqillahi ta'ala bil khilafa, babu wanda ya cancanta ya riƙi ragamar khalifanci bayan manzon Allah in ba Abubakar ba. Manzon Allah a rashin lafiyarsa ta ƙarshe sahabbai sun taru a kansa, ya ce ku kamun takarda na rubuta muku khalifa. A ƙarshe kuma ya tsawace su, ya ce musu su tashi su bar wannan gurin. Ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, da Allah da mumunai ba za su yarda ba ma damar Abubakar da rai wani ya ja ragamar musulmi alhali Abubakar da rai. An gane kenan shine khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai tabbatar da haka dan uwa, ko da yayi da awar mi ha sunna, ba daga cikin Ahlus sunna. Yawmal qiyama zai tashi a cikin yan bid'a mala, ya so ko bai so ba, dan sunna ba da awa bace mala. Shay'un na saddaqa waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal, aqida ce ta gari wanda ta ginu a zuciyarka, aikinka na yau da gobe ya nuna kai dan sunna ne ma. Allah sa mu gani. Ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam li fadlihi, dan matsayinsa, wa sabiqatihi, an gane, dan shi yana cikin magabata na farko wanda suka karɓi musulunci, babu wanda ya riga Abubakar. Wa taqdimun nabi sallallahu alaihi wasallam lahu fi salah, kuma annabi ya nuna cewa khalifa shine Abubakar, dan ya rinka kaddamar da shi a sallah. A lokacin da ya yi rashin lafiya ta ƙarshe, ya rinka kaddamar da wa Abubakar, ya rinka jan musulmi. Wannan dalilin da alama wanda take nuna khalifa bayan manzon Allah shine wa Abubakar radiyallahu anhu. Ala jami'i sahaba radiyallahu anhu, akan dukkanin sahabbai, wa ijma'u sahaba radiyallahu anhum ala taqdimi, sahabbai duk sun yi ijma' akan cewa Abubakar shine na gaba, wa mubaya'atihi, kuma sun yi ijma' akan ayi ma Abubakar mubaya'a cewa khalifa bayan manzon Allah shine Abubakar. Walam yakun Allah liyajma'ahum ala dalala, kuma Allah ba zai hada su akan bata. Annabi ce la tajtami'u ummati ala dalala, duk abin da sahabbai suka yi ijma'i a kansa dan uwa musulmi, to dalili ne mai zaman kansa. Summa ba'da Umar radiyallahu anhu li fadlihi, bayan Abubakar Umar dan matsayinsa, wa ahdu Abubakar ilaihi, kuma Abubakar yayi ishara ya alƙawalin cewa bayan na bar duniyar Umar shine khalifa. Sannan Usman radiyallahu anhu li taqdim ahli shura lahu, ahli shura, shi Umar da rayuwarsa ta zo ƙarshe ya ayyana mutum nawa? Mutum biyu ko mutum uku? Astaghfirullah. Mutum nawa? Mutum shida. Ya ce duk wanda kuka ayyana shi cewa shine khalifan musulmi to abin ya zauna. Duk wanda bai yarda ba sai da a ɓadda shi, ɗan fitina ne, dole a ɓadda shi. Ahlus shura. Summa Aliyu radiyallahu anhu, sannan Aliyu li fadlihi, dan matsayinsa bayan wa Usman. Wa ijma'u ahli asrihi alaihi, kuma duk ɗan zamanin sun yi ijma'in cewa Aliyu shi ya dace ya riƙe wannan ragamar. Wa ha'ula al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun, wannan khalifofin guda huɗu ar-rashidun al-mahdiyun, ma'ana shiryayyu wanda suke akan daidai, Alladhina qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fihim, waɗanda manzon Allah ya ce gami da su: alaikum bis sunnati, ku yi riko da sunna, da sunnata da sunnar khalifofina guda hudun nan wanda suke akan daidai bayan na bar duniya. Addu alaiha bin nawajiz, ma'ana ku yi riko da ita. An gane, annawajiz shine wannan haƙora manya manya bayan ɗan wanda idan ka riƙe abu da su ba ka so ba yake mi ha kubciya, ko ba ka ba, ko ya cire ma ɗan uwa musulmi akwai ragowar ami a haƙoran. Haka ya kamata ka yi riko da mi da sunna, yanda marawaci yake riko da kuɗinsa ba sa ɓamɓarwa, ko ka sa hannu ka da ki hannunsa malam ba ɓamɓarwa. Haka ya kamata malam ka yi riko da sunna. Wannan wasiyya ce ta manzon Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: al khilafatu ba'da 30 sana. Annabi ya ce khalifanci bayan na bar duniya shekara 30 ne, sauran kuma mulki ne. Me bambancin khalifanci da mulki? Na'am, tayyib, ka ku bata lokaci, tafiya za mu yi malam. Na'am, a gurguje to ku tuna kaman mu bambancin khalifanci da mulki. Annabi ce khalifanci shekara 30 da sauran kuma mulki ne. Fakana akhiruha Ali radiyallahu anhu, ƙarshen khalifanci shine wa Ali radiyallahu anhu. Wa nashhadu lil ashra al mubashirin bil janna. Malan ya ce na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jamaa, dole mu tabbatar da goman nan wanda annabi ya zana su ce ɗan aljanna ne, dole mu tabbatar musu da cewa ɗan aljanna ne, kama shahida lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah ya shaide su. Abubakar ya ce fil janna, wa Umar fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, ya ce wa Sa'd fil janna. Wani Sa'ad? Sa'ad bin Mu'az bin Abi Waqqas bin Mu'az ma shi dan aljanna ne. Da annabi ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti wa Sa'ad. Annabi ya shaide shi dan aljanna ne shi ma Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Abu Waqqas shi ma cikin goma yake. Sa'ad bin wa Abu Waqqas, ina kabarinsa yake? Na nan Afirka. Dan kasan sahabbai du'atin ila Allah, bayan rasuwar manzala duk sun watse malam, dan an nade wahayi, abin da suka ɗauka duk suka da shi suka yada shi. Su Abu Huraira duk sun ta Sham dan su yada ilimi. Abu Huraira ba Sham ya je bayan rasuwar manzon Allah dan ya yada ilimi. Shi Sa'ad ya zo nan Libya, ya je Masar, a ƙarshe a nan ya rasu. Galibi 'yan Masar jikokinsa ne mal. Wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah fil janna, amin al-umma ba. Wa kullu man shahida lahu an-nabiy bil janna, duk wanda manzon Allah ya shaide shi dan aljanna ne, wajibi ne akan mu malam mu tabbatar mai da wannan matsayin. Ka qaulihi, kamar fadar manzon Allah: al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli aljanna. Hasan da Husayn su ne shugabannin matasan 'yan aljanna. To akwai tsofaffin aljanna? Akwai tsofafin aljanna? To dan me annabi ya kayyada ya ce sayyida shabab ahli aljanna? Kenan akwai kuhul, tunda an ce su shugabannin matasa ne. Ina tsofaffin suke? Mafhumul mukhalafa, ma'ana kenan tsoffin ma akwai shugabansu, tunda aka ce wannan shugabannin matasa ne. Sayyida mi ahli janna, kuma wa da kane ne malam, ai ba mi. To dan me yanzu kai aka samu kadiya bi zaka ci wannan Hassan wannan Hussein? Sunna ce? Ha, wa da kane Hassan da Hussein. Allah sa mu gani. Fa qawluhu li Sabit bin Qais innahu min ahli janna. Annabi ce ga Sabit bin Qais, Sabit bin Qais dan aljanna ne annabi ya ce. Kuma diya daga cikin sahabbai ɗaiɗai ko annabi ya musu shaida irin wannan. Haka ya ce da sahabbai suna zaune a masallaci, in kuna son dan aljanna ya shigo yanzu ya zo. Wani mutum so uku yake shigowa, ba a kama sunansa ba, ko ba haka ba? Wala nunazzilu ahadan, malan ya ce haramun ne, an gane, mu saukar da ɗaya daga cikin musulmi don nagartarsa gidan aljanna. Duk yanda zamanto fajiri ne, haramun ne mu saukar da shi kwarin jahannam. Haka ɗin ya ci karo da aqidar Ahlus sunna wal jama'a. An gane, mutum ko an kashe shi a jihadi, haramun ne kace yayi shahada.
Dan ka ji tsoron abin da yake fita da bakinka, dan akwai ranar ƙin dillanci. Allah sai ya tsaida ka malam. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ranar da Allah zai tambaye ka, ka zo ka ce wane shahidi ne, me dalilin ka? Ka huɗu ido kuru-kuru kamar tunkiya ta ga dila. Ha? Dan akwai wani sahabi an kashe shi a yaƙi. Sahabbai suka ruga suka zo kashe, tuba lahul janna, annabi ta kalla inni ra'aytu fi an-nar fi shamlatin ghallaha. Dan Allah ka duba matsayin sahabbai a gun Allah, wanda annabi ya ce sahabi da zai cika tafar hannunsa da dawa fa, jaddawan na wanda in aka baka ba za ka ci ba, za ka ba tantabarunka ko ka ba dokinka, daidai da cikun hannu annabi, tafar hannu malam sahabi in yayi sadaka, kai da za ka samu da yadda cikun garin Difa na zinariya ka ciyar fi sabilillah, wannan hannun tafi ka a gun Allah, ba kai rabin mudun sama annabi ya ce. Dan Allah diba yanda suke da falala a gun Allah, yanda kuma suke tanadar ayyuka na gari. In aka zo ɓangaren aƙida, jabal ne, duwatsu ne sahabbai malam. Ha? Duk da haka annabi ce na gan shi a garwashin jahannama a dalilin wani bargon da yau da za a baka malam za ka ci an raina ka malam. Ya maida shi gefe ya amfani da shi malam. To kaga haɗarin ka shaidi mutum, ka ce ai ya shahada ɗan aljanna ne, ba a ce ya shahada, ka ce annabi ya ce mutumin da an gane abu iri kaza ya sami ɗan aljanna, amma ba ayyana, haramun ne ayyana, ba ayyana. Allah samu gane. Illa man nazzala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai wanda annabi ya saukar da shi aljanna ko wuta. Wannan dole ne mu ce dan wuta. Akwai wani sahabi, sahabi ne mai ƙoƙari malam, arne idan ya ga inuwansa tsoro yake malam. Da aka je yaƙi yanda ke fatattake arna, a ƙarshe manzo Allah ce dan wuta ne, kuma haka aka yi. Ya mutu ya zama ɗan wuta kuma. Allah ya kare mu. Wallahi duniya na ƴan uwa musulmi hattara. Allah ba san jijji da kai. Wutar jahannama annabi ya ce wallahi tana kusa da kai fiye da igiyan takalminka. Kana garaje yanzu zaka tsinci kanka. Ka bar nuna kai wai ɗan gata ne har ga Allah uwa musulmi. Ka rinka tawadu'u, ka kaskantar da kanka malam. Wallahi musamman a wannan zamanin talallabiya tana da yawa, yanzu za ta kwashe ka malam, ta yi waje da kai. Sai ka zo ƙarshen rayuwarka ɗan uwa musulmi ka burkice, ka mutu akan abin da ba shi ba ne malam. Ka rinka sanya tawadu a cikin lamarinka, ka yawaita addu'a, kaskantar da kai zuwa ga Allah, domin kai ba komai ba ne malam. Ka bar nuna kai wata tsiya ce malam. Ka duba ga Annabi Musa duk matsayinsa da aka ce man a'lam, da ya ce ana, Allah ce ba kai ba ne. A ƙarshe ya jarrabe shi, ya je makaranta aka kore shi malam, daga makarantar mu kore shi, waye kai? Ha? Yanzu ga wani matashi in yana tafiya baya son mata kalminsa ƙura ya taɓa, yana da mashuwar a aljihunsa da ɗan ƙura ya taɓa sai ya sa ya goga. Allah ce innaka lan takhriqa al-arda, duk takon da zaka yi Allah ce kana iya tsage ƙasa. Walan tablugha al-jibala tula, duk yanda zaka daga hanci Allah ce zaka tsawon dutse. To girman kai ba matsayinka ba ne. Tana haka aka samu irin wannan mutane masu takama a cikin tafiyarsu. Wani salaf ya dake shi, ta kai me wannan ita tafiyan da Allah ce kai ka san kowa ne, ce ni ko na san ka, kai ne wanda farkon ka dugon maniyi ne wanda ya tsami, ƙarshen ka mushe ne abin kyama. In ka mutu daidai da kwana 2 malam, idan aka kawo ka duk gudu za mu barka. Haka ne ko ba haka? Ya ce yanzu a haka kana ɗauke a tsatsan, kana ɗauke da kashi a tsatsanka. Ya ce wallahi kai ko ka san ni. Wannan shi ɗan adam ba wata tsiya ba ce malam, har ka nuna kai wani abu ne, ba komai ba ne malam. Musamman wanda yake nuna shi wani abu ne, sai Allah zai nuna ma duniya shi ba komai ba ne malam. Musamman gama gari malam, sharrin su yana da yawa. Allah ka bar ganin suna ziga ka malam fa, su fa in malami ne zai baka uzuri, in malami ne malam, in malamai ne suke wannan mujamala tare da kai malam, za su baka uzuri. Amma su gama gari ba sa baka uzuri fa malam. Wallahi za su ɗaga ka sai ka yi sama sai su kauce, sai ka zo takarda ta fi ka kima a gurin su malam.
Da haka ka rinka faɗi ma mutane gaskiyar magana, wanda yake son ya ɗauka, wanda baya so zaɓi ya rage a gare shi. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum. Allah ce ya ku wanda kuka yi imani, ku nagartar da kawunanku, ku isar da saƙo. La yadurrukum man dalla. Wanda ya ba da baya malam, Allah ce ba damuwar ku ce malam, ya kafirci ma in yana so malam. Me damuwarka? Ha? Allah da ya saukar da addini la ikraha fid din. Yace faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ka fili ga doki kai sukuwa yanda kaga dama dan wa musulmi. Me abin damuwa? Babu wani abin damuwa. Kurin a isar da sako yanda yake dan wa musulmi, mutum yana son ya karɓa, yana son ya ba da baya, in yana son ya sa abduga ma a kunnensa, ina ruwan mu? Me damuwar mu? Nauyin da yake akan mu muna ƙoƙarin sauke wannan nauyi. Ka saurara baka saurara duk ba damuwar mu shi. Wannan ita siffar Ahlus sunna. Allah sa mu gane. Yace lakinna, amma na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, narju lil muhsin, muna kyautata fata ga nagari. Idan mutum zahirinsa mutumin ƙwarai ne, idan ya rasu muna kyautata mi zato gami da shi zai dace da rahamar Allah, amma ba za mu yanke ba, ba za mu ci dan aljanna ne ba duk aikin sa mana. Wa nakhafu ala al musi, muna jin tsoro akan mabarnaci. An gane, dan barnarsa ka halakar da shi ya toye a cikin kabari. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqibla, haramun ne mu kafirtar da musulmin da ya fuskanci alqibla a dalilin laifin da yake aikata. Ma damar shi musulmi ne, ba za mu kafirtar da shi ba malam. Duk laifin da yake aikata, yana shan giya, yana zina, yana shan taba da duk wata mi ƙwace qabla, haramun ne mu kafirtar da shi, haramun ne mu sauke shi kwarin jahannama. An gane, in ka mai nasiha ma in ya ƙi dawo, haramun ne ka nazzala shi. Dan wani yayi nasiha, yayi nasiha, mutumin ya ƙi karɓan da a ƙarshe sai ya sauke shi kwarin jahannama. Sai Allah ya wahaye ce kai mai ɗan garaje, mun rusar da aikinka, shi wannan mabarnacin mun gafarta maka, mun shigar da kai aljanna. Allah ce ba na son garaje, aljanna ta gidanku ce. Ha? Haka aka yi malam. To don haka ka yi taka tsantsan ɗan wa musulmi, musamman fa Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah cikin wannan lamarin. Kadda gan mutum yana cikin barna, kai kai malam ta kai wannan baka da rabo, wannan musiba ce. Allah yana jinka sai ya rusar da ayyukanka, sai ya sanya murfi akan zuci, sai ka zo ƙarshen mutuwa sai ka ba da baya, ka furta kalaman da ba su ba ne. An gane, da haka mutum ya taka tsantsan game da abin da yake fita daga bakinsa. Ba ma fitar da kowa daga cikin musulunci a dalilin laifin da yake aikata, sai dai in dalili ya yi waje da kai, wannan wani abu ne. An gane, kamar misalin idan kana bayyana ƙarara kana ƙyamar sunnar Manzon Allah, ko kana ƙyamar abin da sunna ta zo da shi, wannan Qur'ani ya kafartar da kai. Allah ce zalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata Allah a'malahum. Allah ya rusar da ayyukansu. Ko kana izgili da hijabi ko da gemu malam, wannan dalili ya kafartar da kai. A zamanin manzon Allah irin waɗannan an samu wani suke irin wannan, a ƙarshe sun saka hanzari. Allah ce la ta'taziru qad kafartum, kadda ka hanzari kun kafirce ma Allah. An gane, in dai dalili yayi waje da shi, wannan kuma dole ne dalili yayi waje da shi ba mu kafir da shi ko ba ka. Wala nukhrijuhu min al islam bi amal, a dalilin sabo. An gane, in dai ba shirka ba ne ko kafirci, haramun ne ka cire mutum daga cikin musulunci ma. Allah samu gane. Malam ya ce wujubul Hajj wal jihad na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wajibcin hajji da jihadi. An gane, idan shugaban ƙasa wanda muka mashi mubaya'a ya naɗa tutar hajji, to haramun ne musulmi ya fita a ƙarƙashin wannan tutar. An gane, haramun ne kai ja in ja ko kai karan tsaye akan lamarin. Haka ɗan uwa musulmi, idan shugaba ya naɗa tutar jihadi a ƙarƙashin dirasar malamai, ya tattauna da su, sun ga cewa dole a gwabza, in ba haka ba za mu samu incin kanmu ba, to dole ne kowa ya mai wuya. Shugaban ƙasa fa malam, kadda wani shugaba na daban fa ya ja ku, wallahi mutuwan kare ne. Ka mutu ƙarƙashin tutarsa, ka yi mutuwan kare, sai in na ƙasa ya ba da mai. An gane.
Amma wani na ɓangare haka nan kurin ya ja ku ɗan to wannan kwarin jahannama ne, ko burki babu, dan duk kun zama khawarija ɗan wa musulmi. Allah sa mu gane. Ma'a kulli imamin barran kana aw fajir, wanda zai aqida Ahlus sunna, sawa'an shi shugaban nan ya kasance nagari ne ko fajiri ne, mutumin banza. Yanzu idan Allah ya jarrabe mu da wani shugaba mashayin giya, ya muka iya? Shugaban mu ne, dole mu kauya. In dai bai umarce mu da sako ba, dole mu kauya zuwa ga lamarinsa. Allah ya jarrabe sahabbai ma da wannan bala'in, balantana mu. Hajjaj mutum ne ba a taɓa yin mugun mutum irinsa ba. Su Abdullahi bin Umar duk a ƙarƙashinsa suke malam, sahabban manzon Allah. Zai zo suna zaune ya hau mumbari ya ce inni ara ru'usan la haula wala quwwata illa billah. Kuma wallahi babu ko in ya ka abin dariya ba ku ku yi dariya ba, it kuke malam. Ce wallahi ina ganin wasu kawuna aina asannuna, lokacin girbewa kuma yayi, kuma wallahi da gaske zai kashe, Allah zai kashe. Kuma mugun mutum ba a taɓa yin irinsa ba. Kuma hafizin Qur'ani na fitar hankali. Qur'ani da bai da wasali. Qur'ani Laraba haka suke karanta kayansu, babu mi kafin fabattar komi haka take, sa'un babu ɗigo, haka Laraba suke karanta kayansu malam. Hajjaji da ya zo shi ya sa mai ɗigo, ya sa masa wasali. Mahaddacin Ƙur'ani. Kuma annabi ce galibin munafukan musulmi cikin mahaddatan Ƙur'ani ake samun su. Kuma mugu ne, ba khawarije ne, dan Boko Haram ne shi Hajjaj, ba khawarije ne. Dama su sun fi kowa har dan Ƙur'ani. Kuma annabi ce munafiqu ummati qurra'uha, mahaddatan Qur'ani ɗan zuqu falan nazidakum innan ba wanda ba san fiqhun Qur'ani ba. To galibi Qur'ani in ka mai harda bakar harda ba, to shi zai ɗauke kai ka kwarin jahannam. Sahabbai ba sa yin haka. Da haka kuna jin Ibn Abbas sai ya shekara 8 a cikin suratul Baqara tare da fiqhunta da wannan yake ta. Yau abun bakin ciki za gani mahaddacin Qur'ani ce mishi me Allahu samad, huddu ma ido kuru kuru malam, bai san me Allahu samad ba. Barabusko ne ko laushi ne wannan? Da shi da jaki mai bambancin su? Ha, ka masal al-himar yahmil asfar. Yanzu jaki in kalabta mai littafan Bukhari da su Muslim, ya san abin da yake goyi da shi. To wallahi galibin maharata yau haka suke malam. Manufarsu ba Allah bace. Sun taka gadan bayan Qur'ani malam dan su nemi duniya. Suna harda dan saboda musabakan da ake, mutum ya je Sudan a bashi dolar, shine gurinsa, ba Allah bane. La haula wala quwwata illa billah. Maimakon malam ka taka mi dattin duniya ka je ka nemi Alqur'ani, su Qur'ani suke taka sai su nemi dattin duniya. Wannan su ne mutanen da annabi ce Qur'ani yana tsine musu dare da rana. Kuma idan aka je kiyama shi zai kai su kwarin jahannama. Annabi ce Qur'an hujjatan laka aw alayk. Ayan biyu ne malam, ka zabi abin da yafi muka zaki a cikin ɗayan biyun na malam. Shi mahadacin Alqur'ani ana son sa da tawadu'u malam, da ka gan shi ma ka ga alamun masu tsoron Allah. Amma yau mahadacin Qur'ani ka gansa malam masu jijji da kai ne, babu wanda ya kai su girman kai. Haka ne ko ba ga na jijji da kai? Haka an suka zo gurin suna son ma wai a ba su wai su yi karatu. La haula wala quwwata illa billah. Wannan tarkon shedan ne wanda ya haƙa ma kuma ka haɗa kamar. Tana wani mahaddacin Qur'ani da aka kawo shi, aka yi wani babban taro, su gwamna su wa duk suna gurin, ya ce a yau dole a yi yanga. La ila ami za a yanga a Qur'ani. Sai Allah ya jarrabe shi, aka bashi qul uhiya, da ya fara wa annahu wa innahu, anan ya tsaya. La haula wala quwwata illa billah alil azim. Wallahi mu rinka sanya ikhlasi a cikin lamarin mu. Wa nara al-hajja, malan ya ce na daga cikin aqidar mu, an gane, wajibcin hajji da jihadi. Wa nara al-hajja wal jihad madiyain ma'a kulli imam. An gane, za a zartar da su a ƙarƙashin tutar duk wani shugaba, sawa'an nagari ne ko mutumin banza, kamar yadda Allah yadda ya jarrabe sahabbai da Hajjaj. Kuma Muawiya sahabin manzon Allah ne, ya daga cikin mi nagartattu 'yan gaba-gaba. Muawiya da rayuwarsa zo ƙarshe ya naɗa ɗansa Yazid. Yazid kuma mashayin giya ne. La haula wala quwwata illa billah. To.
Malam, yau kai malam, ku guje ma fitina. Annabi ya ce yanda Allah ya kuɓutar da takubbanku a cikin fitinar sahabbai, to haka ku roƙi Allah ya kare harshenku daga suka gami da sahabbai. Dan suka gami da sahabbai, malam, tana iya cire mutum daga musulunci, malam. A ga da yawa a dalilin haka ba sa ƙaunar Muawiya. Kuma rashin ƙaunar Muawiya ba ƙaramin haɗari ba ne, malam. Dan yana daga cikin sahabban da manzon Allah yake ƙaunar su ƙauna ta kud da kud, yake yaban su kuma. Amma ɗan uwa musulmi, akwai wasu ababe idan suka zagaye kamalan dan nagartarka bayan da ka iya. Yanzu Allah ya kare mu, idan yaƙi na ƙabilanci ya faru, aka ce duk Bahaushe in aka gan shi a kashe shi, Allah ya kare mu. Kai yanzu aka ce ni Bahaushe Ahlus Sunna zan kuma baya, kashe ka za a yi. Dole za ta sa ka shiga cikin Hausawa don maka kare kanka. Cikin wannan gumurzun sai a kashe ka, sai a zo ga haddawa ne a ciki. Uzuri ne ko ba ka ba? Dan fa ma hilatul muttar illa rukubuha, babu hila. Za ka kai nagari na, amma wata fitinar in ta gitto dole sai ka shiga. In ka koma baya, in aka ganka kashe ka za a yi. Gara ka shiga ka samu kariya, ko ba ka ba? To cikin neman kariyar nan idan aka kashe ka, dole mu baka uzuri har ga Allah subhanahu wataala. To shi ma Muawiya a zamanin sa, malam, akwai al'umma mai ɗumbin yawa a bayansa. In ya mika mulki ga wasu, musiba ce. Dan haka annabi ya ce idza zukira ashabi fa amsiku. Idan aka ce sahabbai sun yi kaza, annabi ya ce ku yi shiru, ku kama bakin ku, ku yawaita musu addu'a. Allah samu gani. Malam ya ce wa salatul juma'a khalfahum ja'iza. Na daga cikin aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shugaba ya naɗa shi ya halitta ayi sallah a bayansa, ko da kai baka yi ba. Kadda ka ce wanda ya sallah a bayansa babu sallarsa, ko da mutumin fajiri ne. An gane? Shiru ake, malam, ba a yi mai. Ko kai in ta kama baka samu masallaci wanda ya kwanta maka a rai ba, ka je kai sallah. Kadda ka tsaya a gida kai sallah. In ka tsaya a gida, kai dan bid'a ne. Ana ganewa? Ko akwai mai tambaya? Eh? La, wanda bai gane ya tambaya sai a bashi jawabi. Ka san wasu ababen ba ya warware sai cikin tambaya. Da akwai wani can yana gunguni bai gane lamarin ba kuma bai tambayar ba. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna. Ba a ce dole ka je kai sallah a bayansa ba, a'a. In ta kama kai sallah a bayansa, kada ka sake in ka je gida, haramun ne. Wannan ba daga cikin manhaj na Ahlus Sunna. Kai sallar ka kwafsin sa yana akan sa, malam. Kuma kada ka ba da fatawan cewa wanda ya sallah bayansa bai da sallah. Dan gudun fitinan da za ta biyo ba, dole a taushe wannan ƙofar ma. An gane? Wannan shine mazhab na Ahlus Sunna, dan su ba yan tare zamana tsaye ba ne ma. A kullun suna ƙoƙarin dumke babin fitina. Na'am.
Yanzu kamar misali masallacin Ahlus Sunna sun yi sallah, kai ka zo kai kaɗai, to wani za ka gani shi an yi sallah an bar shi, kuma shi kuma zai yi sallah, ba zai ce da akwai wasu da ba su ba, zai bi ya sallah ya
La, ai babu illa. Amma kai kakka kudurce a zucewa in aka yi sallah bayan su babu sallah. Shine, amma ba a ce dole sai ka bi su ba. Dan Abdullahi bin Umar in ya zo masallaci ya ga bid'a, huta yake, baya sallah. Za a ce dan me? Zai ce akhrajatni bid'a, ta yi waje da ni, bid'ar ta yi waje da, sai ya je gida ya sallah. To shi kuma abun koyi ne, malam. Allah sa mu gane. Ba a ce dole kai sallah a bayan su ba, a'a, jaiz, ya halitta. In kai sallan juma'a bayan su, idan ka je gida kada ka mai da sallah. Haka din ba daidai ba ne. Wanda ya sallah a bayan su, kakkace mi sallar sa bata yi ba. Allah sa mu gane. Na'am.
Malam, sallah malam mutum zai iya cin kamar matan na babu
Duk akan shi yake, kai dai ba dai kai karatu ba, akan sa yake abun. Wannan ana nufin da wanda shugaba ya naɗa su, wanda karan tsaya kan lamarin su zai iya haifar da wata barna a cikin al'umma. Amma wanda su suka naɗa kansu, wannan ka guje musu. قال أنس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث من أصل الإيمان. أبا بيقودا أكو سنة daga cikin tushen imani. Alkaffu amman qala la ilaha illallah, ma'ana ka kame takobinka akan wanda ya ce la ilaha illallah. An gane? Dan zubar da jinin musulmi, malam, ba ƙaramin haɗari ba ne, malam. Akwai wani arne Da aka je yaƙi ya rinka laɓewa, in ya samu dama sai ya kashe musulmi ya ruga. Sai da ya kashe musulmi shida, na bakwai wani sahabi sai ya ɓoye a inda yake wuce. Arnan da ya zo wucewa, sahabin sai ya cire takobi ya fille kansa. Arna ya ce la ilaha illallah, duk da haka ya kashe shi. Sahabin da ya zo gun manzon Allah ya ce ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ce bayan ya faɗi wannan kalmar ka kashe shi? Ya ce wa manzon Allah ba da gaske yake ba. Ya ce ka bincike zuciyarsa? Manzon Allah ce ka san yadda za ka yi da la ilaha illallah. Dan Allah diba wannan yanda ya haifar da illoli mala, ya kashe mana musulmi nawa, amma duk da haka annabi bai la'akar da musulmin da aka kashe ba. Korin ya rinka sahabin ne ce wallahi na yi mi fatar dama ban musulunta ba kamin wannan lamarin, da bayan wannan kisan na musulunta ya ce abin ya fi mini, ya ce dan abin ya rinka damunsa, ya rinka damunsa malam, dan guje a rusewar Ka'aba ta fi sauƙi a gun Allah da zubar da jinin musulmi. Kuma kadda ka yi tsamanin musulmin da ka kashe dan ka biya diyya haƙƙinsa ya sabka a kanka, bai sabka a kanka ba. Diyya haƙƙin ‘yan uwansa ne, tuba haƙƙin Allah ne. Shi wanda ka kashe haƙƙinsa sai an je kiyama zai zo ya ci kwalanka ya je da kai gaban Allah ce ya Allah ka tambaye wannan me yasa ya kashe ni. A can za a zartar da hukunci malam. Kada kai tsammanin wai dan ka ba da diyya an wuce gurin. La la la, wace muka tuba haƙƙin Allah ne, diyyan da zaka ba haƙƙin ƴan uwan ne. Shi wanda ka kashe shi bai da haƙƙi. Ha, sai an je kiyama, a can ne akwai mi al-akhbar, bayanan duk a can ne za su bayyana. Allah sa mu gane. Kuma annabi ya ce wala nukaffiruhu bi dhanbin, ba ma kafartar da mi musulmi a dalilin laifin da ya aikata, in dai ba laifin ya fitar da shi ba. Wala nukhrijuhu min al-islam bi amal, ba za mu cire shi daga musulunci a dalilin saƙon da ya aiwatar ba. An gane? Allah sa mu gane. Wal jihadu madin munzu mi ba'asani Allah azza wa jalla. An gane? Wal jihad madin. Ka san wasu malamai suna ɗaukar lafazi da ma'anar hadisi, amma hadisi ne wanda ya zo a cikin Muslim, amma galibin wasu malamai suna ruwaito hadisi da ma'ana, don haka kana ganin lafazinsa kamar ba bakon abu ne a gurinka, ko ba ka ba? Wal jihadu madin munzu ba'athani Allahu azza wa jalla. Annabi ya ce wajibi na akan musulmi su ci gaba da mi da jihadi don kare musulunci a ƙarƙashin tutar shugaban ƙasa, sai dai in mun rasa ƙarfi malam. Amma dole a matsayinka na musulmi ka ƙudurci mai a zuciyarka za ka je jihadi, kana cikin 'yan gaba-gaba idan Allah ya ƙaddari jihadi. An ba haka ba, annabi ya ce ka mutu akan munafurci. In dai baka ɗarsa ma tunaninka haka ɗin baka mutu ba, annabi ya ce ka mutu akan munafurci. Hadisin yana nan a cikin Sahihul Muslim, wanda babu littafi mai inganci bayan Qur'ani kamar me? Kamar Sahihul Muslim da Bukhari. Dan haka dan uwa musulmi, wajibi ne musulmi ya kudurce a zuciyarsa wannan lamarin. Wajibi ne kuma musulmi su ci gaba da jihadi don su kare musulunci malam a ƙarƙashin tutar shugaba, sai dai in sun rasa ƙarfi, har mu je zuwa ƙarshen jihadi wanda Annabi Isa zai gudanar da shi a ƙarƙashin tutar za a gudanar da shi malam. Annabi Isa zai dawo. An gane? Yana daga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama, Annabi Isa zai bayyana kuma zai dawo. In ya dawo, shi zai ja ragama a je a yaƙi Dujjal da Yahudu. Don Yahudu, Dujjal idan ya fito za su kama mishi malam don su yaƙi musulmi. Duk tawagarsa ce, kuma babu wanda isa kashe Dujjal sai Annabi Isa. Idan ya zo, a ƙarƙashin tutarsa za a je yaƙi, yaƙin da in aka je shine za a kafa daula ta Islamiyya. Bayan haka za a yi rayuwa, wata rayuwar da ba a taɓa yin ta ba, ta kwanciyar hankali, wanda annabi ce da dila da akuya garkensu ɗaya ne, garkensu ɗaya ne malam. Yara suna wasa akan macijai malam, ba abin da sai dan tsabar aminci malam.
Sanuwa guda ɗaya za ta ƙosar da mutum 40. Ƙasar Ruman, wasan Ruman tana da faɗi, duk girmanta albasa. Annabi ce kwalfar Ruman kawai mutum 40 za su shiga su zauna. Alheran suna baya, sharrin ma yana baya, yanzu kunnuwan ne. Allah sa mu gane. Dan Annabi Isa in ya zo da shi da mumunan ma, wahalan da za su sha malam, mallahu biha ali. Dan ana cikin jin daɗi, Allah zai ce zai yi wahayi ga Annabi Isa cewa da shi da mumunan gabaki ɗaya su koma akan dutse, dan zai fitar da wasu halittu wanda babu wanda ya sai kara da su. Su ne ya juja. In suka biyo akan garin Difa, duk haɗe garin za su yi a cikinsu. Wannan 'yan farkon, 'yan bayan suka ce a da fa nan akwai ruwa, ashe 'yan gaba su suka handami ruwan suka yi gaba. Babu wanda ya sai kara da su. Za su hau akan dutse malam su sha wahala, duk za ga sun rame, sun ci wahala. A ƙarshe Allah zai turo tsutsa akan wuyar waɗannan mutanen, tsutsan ta kashe su, duniyar ta yi tsami. Sai Allah ya turo tsuntsa su ɗo wannan mutanen su kai su su jefar da su inda Allah ya ga dama. Sannan a yi ruwa mai ɗumbin yawa ya wanke duniya, sannan a saukar da Annabi Isa da mummunan. Wasan ku kana ciki. Kada ku yi tsamanin nesa ne fa abu. Wallahi alamun tashin kiyama ƙananan duk sun ƙare mana, saura ɗai kawai shine Mahadi. Yanda malaman sunna suka hukunta, Mahadi kawai ya saura. Mahadi shine ƙarshen ƙananan, farkon manya-manyan. Kuma su manya-manyan idan suka zo, Annabi ya ce za su zo ne katsam. Ƙanana akwai rata ba a manya-manyan suka fara mana yau wannan in ya bayyana, gobe wannan zai bayyana. Hadda akwai wuta wanda take bin ku duk inda kuka je, za ta yi wuni tare da ku. Akwai kuma ta dabba za su ta muku alama, kai na ƙwarai ne, kai mutumin banza ne, haka za ta muku alama. Dabba ce, ba a san kalarta ba, za ta bayyana. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Rana za ta yi wani ƙara ta fito daga yamma. Idan ta yi wannan ƙaran, duk mutane za su ce amanna, Allah mun yi imani. A lokacin da Allah ya rufe ƙofar tuba, ba a karɓar imani ba. Haka Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ba zai karɓi imani, ba zai karɓi tubarka ba, ba zai karɓi mi waɗancan nagarin, za a ci gaba da rubuta musu ayyukansu. To don haka akwai haɗari hamala, dole kullum mu gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala kamun faruwar wa'annan lamura. Kuma a wannan zamanin zai kasance garin musulmi shine Sham. Duk za mu ƙaura mu koma Sham. Ina ne Sham? Ha? Nan inda Yahudu suke kashe mana ‘yan uwa malam, Ardul Mubaraka. Duk za mu koma Falastin. Falastin da Jordan da Syria su ne Sham, Ardul Mubarak, ƙasar annabawa ce malam. Dan galibin annabawa nan aka yi ruwansu malam. Banda wannan garin, wani gari ne kuma na annaba? Sai dai ka samu annabi ɗaya kawai, amma galibin annaba Sham ne garin su malam. Kuma za ka gani galibin manya-manyan malaman hadisi a yanzu a haka ma 'yan garin Sham ne. Albani ma ɗan Sham ne, a Sham yake, maktabar sama a Sham take, ɗan uwa musulmi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an ruwaito hadisai da yawa wanda suka ba da falalan Sham. Kuma ƙarshe ita ce ƙasar mu malam wanda.